Tana magana ne akan zakkar fidda kai da kuma sallar Idi, wanda su ne ibadu manya masu muhimmanci wanda muke tunkara nan da 'yan kwanuka kaɗan. Huɗuba ta fara da kiran mu zuwa ga jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Sannan huɗuba ta ce, ya ku uwa musulmai, mu yi ma kanmu hisabi a cikin wannan watan mai albarka. Ka yi ma kanka hisabi, ka auna ayyukanka na ƙwarai da ayyukanka wanda ba na ƙwarai ba, ka ga wanne ne ya fi rinjaye. Domin wannan wata dai baƙo ne ya zo mana, to kuma wannan baƙon yana ta shirya kayayyakinsa don tafiya ya bar mu. Sannan ku sani, idan ya tafi, to zai zama shaida a kan ku ko kuma ya zama shaida gare ku. Ku yi ƙoƙari ku cike 'yan kwanukan nan da suka rage nashi da yawan tuba da komawa zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, da istighfari da ayyuka na ƙwarai na maganganu na ƙwarai, domin ta iya yiwuwa wannan ya cike mana abubuwan da muka aikata na kasawa da kurakurai a kwanakin baya wanda suka wuce. Ya ku uwa musulmai, idan azumi ya zo ƙarshe, to Allah ta'ala yakan shar'anta waɗansu ibadu masu girma wanda ake yin su bayan Ramadana ya wuce. Daga cikin waɗannan ibadun masu girma akwai zakar fidda kai, akwai kabarbari, sannan akwai sallar Idi. Ita zakar fidda kai ana fidda ta ne daga abinci, masara ko dawa ko gero ko alkama ko shinkafa. Ana fitar da sa'i ɗaya na abinci. Sa'i ɗaya shine mudu 4, mudun nabi. Ana auna guda huɗu ko kuma sa'i ɗaya. Ana fitar ma ɗa, ana fitar ma bawa, ana fitar ma yaro, ana fitar ma babba, ana fitar wa namiji, ana fitar wa mace. Kowane wanda yake ƙarƙashinka, in dai kai ne ke kula da abincinsa, to za ka cire mashi. Da haka da matanmu da 'ya'yanmu wanda ba su da shi, mu ne muke ciyar da su. Amma ɗiyarka in ta yi aure tana wani gida, to a can mai gidanta zai fitar mata, ba kai ne za ka fitar mata ba. Amma ɗiyarka wadda ba ta yi aure ba, ko ɗiyarka wadda ta yi aure mijinta ya rasu, ko kuma suka rabu da mijinta ta dawo gida, to kai ne za ka fidda mata. Tana zama wajibi akan mutum idan ya ware abincin da za a ci a gidansa ranar sallah, to abin da ya hau saman abincin da za a ci a gida, to daga ciki ne ake fitar da wannan zakka. Ana bayar da ita ranar sallah da asuba kafin a tai masallacin Idi. Ba a san a batta sai an dawo Idi. Idan mutum ya yi sakaci bai fitar ba har aka dawo daga sallar Idi, yanzu ta tashi daga zakar da kai ta koma sadaka. Amma babu laifi, ana iya fitar da ita ya rage kwana 2 kamin sallah. Kaga daga ranar 28 ga wata kenan. Babu laifi, kana iya fitarwa tun daga wannan ranar. Ya rage sauran kwana ɗaya sallah, babu laifi, duk kana iya fitarwa, domin magabata an samu suna fitarwa ya rage kwana 2 a tafi sallar Idi. Wannan ita ce zakar fidda kai a taƙaice. Da haka ya ku yan uwa musulmai, duk wanda Allah ya hore mawa a cikinmu ya ƙoƙari ya fitar da wannan zakka, sai ya ba mabukata wanda suke kusa da shi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ibada ta biyu shine kabarbari. Allah ta'ala ya ce, wali tukmilul iddata wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Da zara an ce an ga watan sallah, an ce an ga wata, gobe ta zama ranar 1 ga watan Shawwal, to ana son musulmai su ta yin kabarbari. Za su ci gaba da waɗannan kabarbarin Har zuwa ƙarshen sallar Idi. Da an yi sallar Idi shikenan sun ƙare. Bambanci su da na sallah babba, su na sallah babba suna wucewa har zuwa bayan kwana 3 da sallah. Amma su wannan na sallah ƙarama, da zarar an ce an ga wata an fara, to da an ƙara sallar Idi sun ƙare daga nan. Waɗannan su ne kabarbari wanda ake yi. Lafazinsu: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ibada ta uku ita ce ibadar sallar Idi. Ranar 1 ga watan Shawwal to an shar'anta wa musulmai su gabatar da sallar Idi. Ana son kowa ya fita zuwa wannan sallar, namiji da mace, babba da yaro. Bayan kowa ya yi wanka, bayan kowa ya yi ado, mata su yi ado wanda ya dace da shari'a, irin yadda shari'a ta ba su dama su yi ado idan za su fito waje. Idan sun zo masallaci, a ware su wuri guda, kar a ba su su cakuɗe da maza. A lokacin da za ka taho sallar Idi, a wannan sallar Idin ta santa azumi, an so ka ci wani abu kamun ka baro gida. Duk wanda zai taho masallacin Idi, kamun ya taho ya samu wani abu ya ci. Za ka taho kana kabarbari kamar yadda muka yi bayani a baya. Idan ka zo masallaci, zama za ka yi, ba a nafila, sai ka zauna. Idan lokacin sallar Idi ya yi, liman zai fito a yi sallah. Daga an ƙare wannan sallar, kabarbari sun ƙare, sai kowa ya tashi ya koma gida. A wajen komawa gida ana son ka canza hanya, kar ka bi ta inda ka biyo a lokacin da za ka koma gida, ka sake hanya, domin haka ya tabbata daga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne ibadu wanda Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta mana a ƙarshen watan Ramadana. Muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana waɗannan ibadu da rai da lafiya, kuma ya ba mu ikon yin su, kuma idan mun yi, Allah ta'ala ya karɓa daga wurinmu. Huɗu ba kenan. Kafin mu addu'a, za mu yi amfani da wannan dama mu ƙare ma juna ta'aziyya na rasuwar Malam Mansur Khalid, wanda ɗaya ne daga cikin hadiman wannan masallaci masu yi masa hidima, wanda Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa yau sati guda. Satin da ya wuce a ranar Juma'a kenan, wanda duk ya sallah nan masallacin ya gan shi, shi ya yi wa'azi kafin a fara sallah. Nan bayan an yi sallah ya tashi ya ba da sanarwa ta lokutan sallah a nan. To kuma haka ya ci gaba da hidindiminsa har zuwa lokacin da aka yi sallar magrib, aka sha ruwa ba aka yi sallar magrib da shi, shi ne ma ya kira sallah, ba shi da ya tada iƙama a sallar magrib. To bayan wannan ya shiga gida, kafin a kira sallar isha'i Allah ya zare masa ransa, Allah ya ɗauki rayuwarsa, ya koma ga mahaliccinsa. A matsayinmu na musulmai mun sani Allah ya gaya mana cewa kullu nafsin za'iqatul maut, duk wani rai mai mutuwa ne. Kowane ɗan adam, kowane rai da Allah ta'ala ya busa, to ya rubuta masa ranar da zai koma zuwa gare shi. Dukkan mu nan kowa akwai ranar da aka rubuta a ranar zai koma ga ubangijinsa. Da kuka gama muna numfashi, muna al'amuranmu, ranar ce bata zo ba. Idan ranar ta zo, ko da ciwo ko ba ciwo, dole ba yadda mutum ya iya, sai ya fita daga wannan duniyar ya goma ga mahaliccinsa. Wannan shine abin da ya faru da Malam Mansur. Kwanan shi ne suka ƙare, da haka ko ya yi ciwo ko bai yi ciwo ba, dole a wannan ranar zai koma ga ubangijinsa. Wannan duk musulmi ya san wannan, kuma duk mun yi imani da wannan. Sai dai ita mutuwa abu ce mai zafi ga wanda ya mutu ɗin, abu ce mai zafi ga waɗanda aka yi wa mutuwar. Tabbas mutuwar Malam Mansur ta zo mana da zafi. Mutuwa ce wadda ta girgiza duk wani musulmi wanda yake cikin garin nan ko wanda wata alaƙa ta haɗa shi da Malam Mansur. Mutuwa ce wadda muke cike da damuwa da ita, zukatanmu suna kuka da rabuwa da Malam Mansur. Amma duk da haka ba za mu faɗi wani abu ba sai abin da in mun faɗa Allah ta'ala zai yarda da mu. Mun miƙa al'amarinmu ga Allah, mun yarda Allah ta'ala ya ɗauki Malam Mansur bayan kwanansa sun ƙare. Mun yi haƙuri, mun mai da al'amarinmu ga Allah. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ladar wannan rashi da muka yi. Wannan mutuwa ya kamata ta zama wa'azi, musamman ga matasa, domin dama ita mutuwa wa'azi ce. Wannan ya nuna mana ko mutum bai yi ciwo ba zai iya mutuwa. Don haka wani shiri ne muke yi don ganin mutuwar mu ta zo mana da sauƙi, don ganin mutuwar mu in ta zo mu samu kwanciya cikin kabari da sauƙi, mu tsaya gaban Allah cikin sauƙi? Babu wani babban guzuri, ya ku 'yan uwa musulmai, in ba jin tsoron Allah ba da sadaukar da kai ga addinin Allah. Ni koyi da Malam Mansur. Malam Mansur bai da wani aiki sai yi ma addinin Allah hidima. Kullum cikin taimakon addinin Allah yake, kullum cikin yi ma addinin Allah hidima yake. Ko a ranar da ya bar duniya, a duk mun san irin hidimar da ya yi ma addinin Allah a nan masallaci. Aikinsa na ƙarshe, idan da za a rubuta ayyukansa na ƙarshe, to ba za a gama rubuta su ba sai an haɗa da aiki ko hidimar da yi ma wannan masallacin. Da haka ko shakka babu wannan kyakkyawar rayuwa ce, kuma muna masa fatan alkhairi. Muna masa fatan Allah ta'ala ya sa waɗannan ayyuka na alkhairi su bi shi. Matasa, ku yi koyi da Malam Mansur, saboda ya yi ayyuka na ƙwarai. Kuma ku yi aiki na ƙwarai, kuma ku wuce shi a wajen aiki na ƙwarai. Ta haka ne mutuwar Malam Mansur za ta zama wa'azi gare mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji ƙan Malam Mansur. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mishi. Muna roƙon Allah ta'ala ya yalwata kabarinsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi ayyukansa. Muna roƙon Allah ta'ala ya yafa kurakuransa. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare kabarinsa daga zama rami daga ramukan wutar jahannama. Muna roƙon Allah ta'ala ya masa afuwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya albarkaci bayansa. Abinda ya bari na 'ya'ya da iyalai da dangi da iyaye, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su haƙurin wannan rashi, kuma Allah ya ba su ladan wannan rashi. 'Ya'yansa da ya bari, Allah ya sa musu albarka, Allah ya kama rayuwarsu, Allah ya taimaki rayuwarsu, Allah ta'ala ya taimaki rayuwarsu, Allah ta'ala ya taimaki rayuwarsu, Allah ya sanya su zama jari ga Malam Mansur. Mu kuma da muka rage, Allah ya ba mu ikon cikawa da imani in lokacin da ya zo. Akwai Malam Sani na Turaji, wanda shi ma muna sallah da shi a nan, shi kuma mahaifiyarsa ce ta rasu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya yafa kurakuranta, Allah ta'ala ya sa kabarinta ya zama yanki na aljanna, Allah ya kare kabarinta daga zama yanki na wutar jahannama. Allah ya albarkaci abin da ta bari, su da ta bari, 'ya'ya da jikoki da sauran dangi da aminai. Allah ya ba mu haƙurin wannan rashi gabaki ɗaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdi, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salati.